Wani bayan duniya ta san da sanin cewa duk wata satar za a yi duniya, wallahi barin ma'aikacin banki ne. Dan kai ka san albashin ma'aikacin banki bai kai shi ga inda yake yanzu, inda har yake ikirarin shi wani ne. Tudun Wada nake, kusa ga inda gidan ruwa yake. Wallahi ba zan ma rantsuwa akan dan ɗaya yanzu tozartar da shi ko in kunyatar da shi ba, amma akwai lokacin da akwai honho wanda shi ne honho kamar cibiya ta gidan ruwa, wanda babu lokacin da zaka isko babu ruwa. Amma wallahi a cikin damunan nan da ta wuce akwai lokacin da muka yi kwana 4, kwana 5 babu ruwa. Kuma lokacin damuna ba a taɓa fashe rashin ruwa ba sai wanga lokacin. To haka aka gyara ruwan Gusau. Yusuf abokina ne, amma faɗa mana wani abu da ka taɓa zaka sani Mugira na iya aikatawa cikin wannan gwamnatin bayan bakin jinin da ya ja mata. Ranar da ya tashi ya je ya taka jirgi ya je Imo, suna cikin jirgi suna salfi ana
To kai ma haka
ana ƙaura ana kashe mutane.
A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Zamfara, wanda zo a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, kusan baki ne yana kumfa akan wani sako da ya son ya isar. Da farko za mu so ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Rabi'u Galadima.
Amma da Rabi'u Galadima, ga ka zo wannan gidan TV tamu da sanyin safiya, me ke tafi da kaya?
Alhamdulillahi, cikin iya Allah jiya na saurari wata hira da gwamna na yanzu ya yi, wadda yake yi akan dangance da tsohon gwamna, wanda nake gani a nawa tunani, a matsayina ina yaro, ga tunani na, ga shekaru na, in ni ne gwamnan jihar Zamfara, wa'annan abubuwan da yake ba su ba ne abun yi. Wanda ya ikirari ya ce ya zo don ya ciyar da jihar Zamfara gaba, abin da ya dace ya ɗauka gaba wanda zai ciyar da jihar Zamfara gaba. Amma kullum cikin kallon laihin tsohon gwamnati ya kai, wanda ba jihar Zamfara ɗai jihar da aka canza shugaba ba, sauran gwamnonin da aka yi, misali a jihar Sokoto an canza gwamna, kuma wanda ya hau ɗan APC ne ya saukar da wanda ɗan PDP. Jihar Katsina an yi canjin gwamnati, APC ce da APC. Jihar Kaduna ma an yi canjin gwamnati, APC ce da APC. Kuma babu inda ba a samu implication irin na haka ba, amma babu wanda ake jin kukan shi, kullum yana rarago in ba shi ba.
Ba ka ganin cewa kalaman da yake yi kusan abu ne wanda an cuci a su talakawan jihar Zamfara a baya ne? Misali, idan mun ka diba, ya yi magana akan ayyukan da a ita waccan tsohon gwamnatin ta bayar wanda ya tarar ba a yi ba. A ya kaga abun?
To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, a jihar Sokoto, gwamnan jihar Sokoto wancan mai girma da wannan Aminu Waziri Tambuwal ya ɗauko ayyuka da dama na raya ƙasa na ci gaban jihar Sokoto. Cikin yawa Allah babu wanda ya iya. Da gwamnatin da ta hau yanzu, da yake shi yana amfani da masis ɗin shi, sai ya ga mi yadda dace zai aje siyasa gehe, zai aje komi gehe, ya ga mi yadda ce bare ya fokusan akan wannan kwangilolin da aka ba da. Sai kira 'yan kwangilan nan, ya san ba shi ya ba da su ba, amma ya kira su ya zannar da su, ya ce kwangilar da aka baku ba ku iya da ita, miye matsalar? Aka yi ta ƙoƙarin ya za a yi, ya yi ƙoƙari ya anshi kwangilolin ga 'yan kwangila, ya ce a'a, 'yan jiha ne aka ba, kuma jiha ce aka so a ciyar gaba. Ya yi ƙoƙarin cewa bari 'yan kwangilar nan su zo su faɗi abin da an matsalar su don a iya da kwangilolin nan. To shi dan me bai haka ba?
To ba ka ganin cewa daga hawa na a hilin jirgin, ko in ce hilin jirgin da tsohon gwamnati ta yi yunkurin ginawa, wanda aikin ya kai wani matsayi, ba ka ganin daga hawa na can fara zuwa kuma yanzu haka ya bi matakai domin ganin cewa an ci gaba da aikin?
Ba ya je wani da niyyar ci gaban aikin hilin jirgi ba, ya je ne ba don komai don ɗaya ya ci mutuncin gwamna, ya ci zarafin shi da magoya bayan shi. Dan inda dan shi ya tafi, inda dan ci gaba wannan aiki ya tafi, to yana tabbaci mai ƙarfi da yaƙini mai ƙarfi, insha Allah da abin da zai fara fokusin akan shi kenan, ya za a iya da sauran aikin da ba iya ba. Kamar yadda na gaya maka, gwamna na yanzu na jihar Sokoto da ya tashi, 'yan kwangilar da aka ba kwangila, tsohon kwangilar da tsohon gwamna ya ba da, kiran su ya zanna da su, ya ce miyan matsala, mi adalin sa ba ƙara aiki ba. Sauran duk ayyukan da ba a yi ba, ya ce su zo su zanna su iya shi. Sannan sauran haƙoƙan da su ake tunanin ba a ba su ba, ya ba su haƙoƙan su, har ya ƙi masu tofin don ɗaya su ce da jihar gaba. To shi da me bai haka nan ba?
Idan mun kalli cikin maganganun da shi Gwamna Dauda Lawal ya yi a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, ya yi magana akan cewa a ko da tarar da gwamnatin jihar Zamfara, a wasu gidaje da gwamnatin jihar Zamfara take da suwa a Kaduna da kuma Abuja, waɗannan gidaje asko su babu komi ciki, don an kwashe. A matsayin ku na 'yan APC ko mabiya tsohon gwamnati ko mabiya tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya kun ka ji wannan kira da yi ko wannan?
Hawa, yanzu don Allah ka yi unhwani da number 6 ɗinka, kai a matsayinka na yaro matashi mai hankali, ya za a ci ba wai gwamna ba, a ce amma SSE cikin gidan tibin ganaka, sai a ce lokaci ya yi na za ka barin wurin? Don Allah, kana kallon abin da a cikin wurin nan, ballantana haka ce ka ɗauka. Wani kayan kicin ne Matawalle bai gani ba duniya? Menene moto, wace kalar mota ce, kowane irin kalar gida ne Matawalle bai gani ba duniya har yake sha'awa ya ɗauki abin a cikin gidan gwamnati? Na gaya maka, shi wannan mutum ne ya taho ne ba don komai ba, don ɗaya ya nuna ma talakawan jihar Zamfara cewa Matawalle ɓarawo ne. Kuma wani bayan duniya ta san da sanin cewa duk wata satar za a yi duniya, wallahi barin ma'aikacin banki ne. Don kai ka san albashin ma'aikacin banki bai kai shiga inda yake yanzu, inda har yake ikirarin shi wani ne. Sannan miya ciya miya kayan kicin? Ko ni da ba kowa ba cikin gwamnatin Matawalle, wallahi ban kallon abin da a cikin gidan gwamnati, ballantana mai daraja da ta Bello Matawallen Maradun. Sannan batun maganar da ya buɗe baki ya ce wai da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kwashe kayan da a cikin gidan gwamnati. Don Allah, tsawon shekarun da aka baro baya, mun yi Jebi Yakubu, shi an mu'assis ɗin Government House, mun yi Yariman Bakura sai dai shekara 8, mun yi Mamu da shekara 4, mun yi Abdulaziz da shekara 4. Tsakaninka da Allah, ba wace gwamnati ka san ta gyara gidan gwamnati kamar yadda yake shi yanzu cikin gidan gwamnati? To wanda ya gyara gidan gwamnati bai yi baƙin ciki na can baya gyaran da ya yi ma gidan gwamnati ba, sai a ce yanzu ya zo ya kwashe kayan da a cikin gidan gwamnati. Bawan Allah ga ya gyara gidan gwamnati da a cikin jihar Zamfara, ya gyara gidan gwamnati da a cikin jihar Kaduna, ya gyara gidan gwamnati da a cikin Abuja. Duk a ce kuma gyaran gada yi, ya ji baƙin cikin gyaran da ya sai abin da a cikin gidan zai ɗauka, to ya mi da su? Kuma yanzu magana nake gaya maka, shi kan shi alfahari yake da gidan gwamnatin yadda aka gyara su.
Akwai magana da yi nan akan abin da ya shahi rashin biya wa ɗalibai kuɗin ƙara makarantar nan sakandare, wanda ya magana cewa tsohon gwamnati da ta wuce bata biya waɗannan kuɗaɗe ba, kuma wanda shi yasa harkar ilimi na jihar Zamfara ta taɓarɓare. A matsayinka na a tsohon, ko in ce masoyin tsohuwar gwamnati, ya ka ji wannan kalamai nashi?
To alhamdulillahi, ni abin da ɗauka kamar sharholiya ce can wurin, kila wani abu ɗaukan mai hankali yake cewa nan ta yaya za a yi ya ja ma bawan Allah ga bakin jini har ya zo ya su da baka. Wanda ni cikin jihar Zamfara nake, kai cikin jihar Zamfara kake, kana da hankali, ina da hankali, mai sauraro wanda ya saurari maganganun da yana da hankali, kuma wanda zai saurari abin da yana da hankali. Kai tsakaninka da Allah ka san shekarar da aka shekara ba a yi jarabawa ta SSCE board ne ko an waye, ballantana ya ce shekara 3, shekara 3 a cikin jiha ba a yi jarabawa. Haba, mu riƙa amfani da number 6 ɗin. Ya za a ce jihar Zamfara an yi shekara 3 ba a yi rubutu jarabawa, kuma duniya bata jiya ba, kuma duniya bata yi Allah dai da abin da gwamnatin ta yi ba? Gakkamanci lokacin da mai daraja gwamna da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zama gwamnan jihar Zamfara, abin da ya fara yunkuri da shi, ci gaban ilimi ya fara da shi. Ni nan shaidu ne ga ne, akwai yaren area mu, wallahi mahaihinsu cikin ɗaya daga cikin wa'anga biyu da suka samu karatu ƙasashen waje, wallahi babu wanda mahaihin shi yake da naira 100,000 tashi ta kai ne. Amma yanzu magana nake gaya maka, suna ɗaya daga cikin yaran matasa wanda ke karatu su Cyprus. Kuma ba su kaɗai ba ne, kai ka sani an je a screening, duk wanda aka san uba yana iya biya mai karatu nan ma jiha bai cikin wanda za a kai ƙasashen waje. Ɗiyan talakawa ne aka ɗauko aka kai su ƙasashen waje. Shin wanda ya yunkura haka shi za a cewa ya kasa biya ma ɗiyan talakawa kuɗin jarabawa? Abin tambaya fa a nan. Ni dai abin da kawai kamar sharholiya ce kawai tashi irin tashi.
To ba ka ganin
To abu na biyu, kamar ga yadda ya ce an kasa biya ma ɗayan talakawa kuɗin jarabawa, gada kamanci lokacin da ya zama gwamnan jihar Zamfara ya ce zai biya ma ɗiyan talakawa kuɗi, za a kai su ƙasashen waje su yi karatu. Cikin Gusau kake, cikin Zamfara kake, ka ji an yi kwamiti na hiddawa waɗanda za su Yi kwamitin tantance ɗaliban da za a kai makaranta waje. Sai an yi kwamiti na farko wanda za a tantance ɗiyan talakawan da za a ɗauka a kai su waje, ba a yi ba. Ballantana a san wa'anne makarantu ya dace a kai su. Na biyu kenan. Na uku, da mutunan nan ɗiyan talakawan su a gaban shi, kai ka sani, ni na sani, da maganganun da yake da ya wuce inda aka yi. Akwai matsaloli da dama wa'anda in zan gaya maka suna wurin, wallahi sai mutane sun yi Allah wadai da wannan mutumin.
A lokacin da gwamna ya zama gwamna, a kila ko an ka zaɓe shi, daga rana an ebe magana APC, PDP, APGA ko wata jam'iyya can. Gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dr. Dauda Lawal, ya yi maganin akan cewa a daina kallon fati, a jawo duk 'yan kowace jam'iyya da duk wani wanda adda guri na ciyar da Zamfara gaba domin ganin cewa an ciyar da jihar gaba. Ya kake gani a matsayinka na ɗan adawa, shin ya bi waɗannan hanyoyi?
Hawa, kai ka san tun daga 99 nake siyasa, ina aji shidda har zuwa yanzu, ba a taɓa gwamnatin da ta nuna ra'ayinta da nata ba irin wannan gwamnatin. Da hankalina da wayona ina aji shidda Yarima ya zama gwamnan jihar Zamfara. Shi kadai abba yi mazaɓi ba. Lokacin da Rima Allah ya ƙarshe zama gwamnan jihar Zamfara, bai tsaya ya kalli fatin da kake ba. Lokacin da Mahmudu ya zama gwamnan jihar Zamfara, bai tsaya ya dubi fatin da haka ba. Lokacin da Abdulaziz ya zama gwamnan jihar Zamfara, bai tsaya ya kalli fatin da haka ba. Lokacin da Matawalle ya hau, uwa uba, bai kalli fatin da haka ba. Babu wanda bai jawo ba wanda ya za a ce da jihar Zamfara gaba.
To yanzu in na fahimce ka.
Excuse me, yana ɗaya daga cikin abin da ya buɗe baki ya ce yana son ya yi sulhu da mutanen da su hukuma gehe suna ganin cewa a masa daidai ba. Dan me haka nan? Ba dan a ce da jihar Zamfara gaba. Shi yanzu da yake buɗe baki yana haka nan, shi ya sani akwai mutanen da suke da allegation gare shi wa'anda yake ba kuɗi ya ce su je su isar da su ga mutane, kuma an kame report ɗin cewa ba su badawa. Amma daga ƙarshe, saboda yana son ya yi unhwani da su da ya handama da babakere ga dukiyar al'ummar jihar Zamfara, ya ɗauki ɗaya daga cikin su ya kai shi wurin da za a yi sace kuɗin jihar Zamfara. Dan me ya haka nan? Sannan shi ya san da sanin cewa akwai mutanen da ba su kamata a ce cikin gwamnatin su sun zama kimeka cikin gwamnatin shi ba, amma daga ƙarshe ya jawo su cikin gwamnatin shi. Dan me ya haka nan? Ba son zuciya ba ne. Akwai mutanen da ya san ne a APC suna da ra'ayin da za su ce da jiha gaba, dan me bai kira su ba? Shi yana da bakin da zai buɗe baki ce haka nan.
A cikin jawabi ne ya yi magana akan samar da ruwan sha a cikin garin Gusau. Kai ɗan Gusau ne, kuma haifaffen Gusau, tashin Gusau, kuma a Gusau hake rayuwa. Ya kaga, ko in ce ya wannan alkawali da ya da kuma matakin da ɗauka na gyara ruwan Gusau, kana ganin bai gamsar da ku ba?
To kai kila ba cikin garin Gusau hake ba, dan da cikin garin Gusau hake da zaka ba da shaidun cewa an gyara ruwa ko ba a gyara ruwa ba. A wancan lokacin ₦20 muke sayan jarkar ruwa, amma yanzu ₦50 muke sayan jarkar ruwa. Karewa da karawa akwai ina ₦100 aka sayan jarkar ruwa. A Tudun Wada nake, kusa ga inda gidan ruwa yake. Wallahi ba zan ma rantsuwa akan dan ɗaya yanzu tozartar da shi ko in kunyatar da shi ba, amma akwai lokacin da akwai honho wanda shi ne honho kamar cibiya ta gidan ruwa, wanda babu lokacin da zaka isko babu ruwa. Amma wallahi a cikin damunan nan da ta wuce akwai lokacin da muka yi kwana 4, kwana 5 babu ruwa. Kuma lokacin damuna ba a taɓa fashe rashin ruwa ba sai wanga lokacin. To haka aka gyara ruwan Gusau? Ka je ka buɗa ko yanzu ka je gidanka ka buɗe honho in kana da honho, za ka gani in akwai ruwa ko babu ruwa. Fiye da ƙarfin kwana 3 babu ruwa cikin garin Gusau.
To ba ka ganin cewa akwai kwamitin da ya yi domin gyaran matsalar, wanda aiki ne kwamitin yake ci gaba da yi?
To su wane ne kwamitin? Duk abin da ka sani shi ka shiga gaba. Shi gani yake gara a cuce shi, ya son ya cuta. In kuma akwai kwamitin, a kawo mana su mu gani. Bai taɓa haɗa abu wacce ga kwamitin da za su yi abin nan ba. Duk abin da za a yi shi gaba gaba yake yi. Bai yarda da kowa ba, shi kaɗai an mai gaskiya. Babu mai gaskiya in ba shi ba. To ina kwamitin suke yin akwai su? Sannan in ma an yi kwamitin, to dan me bai sake waiwaye su ba? Ai akwai wurare da dama da yamma alƙawarin cewa idan ya zama gwamnan jihar Zamfara zai koma jibistin ɗinsu a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ya je yayi mista da ya je gidan ruwa farkon lokacin da ya zama gwamnan jihar Zamfara, ya je gidan ruwa. Kuma lokacin da yana yi koyar neman zaɓen gwamnan jihar Zamfara da ya je ya je ya abin ga ya kai ziyara wurin, mista da ya zama ya kasa zuwa can wurin ya je ya kai ziyara wurin.
Wani wuri haka magana?
Kamar magana Akwai gidan ruwa da ya je ya duba, ya ce ya zo ya gani mai a matsalolin gidan ruwa, yana so ya kai ƙarshen matsalar gidan ruwa.
Wannan bayan ya ci zaɓe ne a rantsar da shi.
To bayan ya ci zaɓe ya koma? Ai bai koma ba. Lokacin da ya zo ya samu abin da ya kaso, lokacin da ya zo yi kuma ya yi ne shi abin da ya kaso har gobe a ga cewa wanda ya sauka bai yi wata kataɓa suke ba.
Ya ka fahimci jawabi ne akan abin da ya shahi wanda an ka ba tsohon, ko in ce wanda an ka ba mukamin, tsohon gwamna da an ka ba mukami a fiye
Kai, ai wannan abin ma kai da kayi wannan ba ka san babu abin da a ciki in ba hasara ba. Yanzu abin da ya fara buɗe baki yana cewa wai dan me za a ba Matawalle minista? Ya mance da Allah kai. Wallahi duk Najeriya in ba Allah ba wanda ya sai sauke Matawalle daga mukamin da yake, dan Allah ne ya bashi. Akwai mutane da dama waɗanda suna jin haushin abu haka, to sun kasa hankuri su tabbatar da cewa Allah ne ka komi. Duk maganganun za su je da farfaganda za su je su ta banza ce za su je su yi, don babu abin da za a iya yi sai abin da Allah ya kai ƙarshe. Da haka mu alhamdulillahi muna godiya akan nasarorin rayuwa da Allah ya ba mu tun daga lokacin shi mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, irin yadda ya sa ɗiyan talakawa cikin farin ciki da annashuwa. Quite alright, gwamnatin Matawalle ta yi ta ƙare. Wallahi ban da mukamin ko ban taɓa jin haushi ko ban baƙin cikin duk wanda aka ba mukami. Ina alfahari da ɗiyan talakawa 'yan uwana wa'anda ba su san inda za su je su samu abin da za su dogaro kansu ba. Da dama yanzu sun dogara kansu. Akwai abokanmu da dama wa'anda ba su da gidan kansu, gidan uwayen suke, sun mallaki gidajen kansu. Wa'anda ba su da jari sun mallaki jari. Wa'anda ba su je su kai karatu kuma sun je akan mukaman da aka ba su. Amma shi yanzu ya zo ya cinkushe abu wuri guda, bakin ciki ya kai a ce wane ya daga, a ce wane wane ne.
Shi ma akwai matasa 'yan uwanka kuma abokanka waɗanda ya ba appointment.
To su wane ne su?
Ɗaya daga cikinsu akwai Mugira Yusuf, abokinka ne na sani.
Mugira Yusuf abokina ne, amma faɗa mana wani abu da ka taɓa zaka sani Mugira na iya aikatawa cikin wannan gwamnatin bayan bakin jinin da ya ja mata. Ranar da ya tashi ya je ya taka jirgi ya je Imo, suna cikin jirgi suna salfi ana
To kai ma haka
ana ƙaura ana kashe mutane.
Kai ma haka ne ce kai ma hasada ta yi haka.
Hasada me zan yi ga Mugira?
Domin
Ni iri na zan yi hasada Mugira? Me aka Mugira da zan yi hasada ta yi? Ni ne na san tashi Mugira tun Mugira na yawo ko wando bai sawa. To hasada shi zan yi? Wallahi ko kaɗan ko ga jikina ba na hasada Mugira. Ina roƙon Allah ya sa ya wuce ma inda yake, amma ina roƙon shi ya riƙa ba mai gida da shawara ga abubuwan da yake rage hasada Dr. Bello Muhammad Matawalle. Na farko dai a tsarin rayuwa wallahi babu inda Matawalle bai hishi ba. Cikakken adam magidanci ya zanna da mata huɗu shine aka tabbatar da cikakken mutum adali. Matawalle mata huɗu gare. To ya kake da mutum mai mata guda kuma ka kai tsawon shekara 30 da mata guda kuma ka kira kanka adali? Cewa haka yi addini wacce in baka adalci ka tsaga mata guda, amma haka ce na ce ba adali ba ne shi. Addini ya hodi ba ni na hodi ba. Amma ka sani na sani Dr.
Muna godiya.
Bello Muhammad mata huɗu garai ringis, cikakken dattijo, Khadimul Islam, mutumin da ya fafutuka.
To da ƙarshe menene kiran ka ga shi a gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal?
To kira na gare shi, idan Allah ya sa har ma zai ji ya yi amfani da shi, ya aje duk abin da ya kaji, ya aje siyasa gehe, ya aje jawo ma duk wani wanda ke so ya jawo bakin jini gehe, ya dawo ya mai da hankali ne kamar ga yanda na ga ya wani ƙoƙari ya tafi wurin taron da aka je na buɗe bijilanci a Katsina, ya ce ya ɗauko shawarwarin shi wancan gwamnan, kuma na gan shi da gwamnan Na gan shi da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu.
Dikko Raɗɗa.
Ina son yin amfani da irin procedure da suka bi, suka aje siyasa gehe, suka aje duk jama wani bakin jini da suke ji, suka aje shi gehe, suka ɗauko jihar su suka maida ita a gaba. Ci gaban jihar su shine ci gaban jihar su, ba wai ya za a yi su jama wancan kashin kaji ba dan a ce wancan ga illa shi ga illa shi. Ya aje wannan duk gehe, ya dawo ga abun da ya ce ya zo ya ciyar da jihar Zamfara gaba, to ya dawo ya ciyar da ita gaba, ba wai adawa a daidai a sai ya samu gaban shi ba.
Muna godiya.